Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wannan cikakken bidiyon. Kamar da yadda kuke gani, ita ce dai Hafsa Baby Lawansi, 'yar TikTok, inda dai ta kafa kyamara ta yi wasu bidiyoyi tana tsotse da kuma tande-tande tare da sanya hannaye a wasu gurare da kuma yin badala tare da yin zina, babu tsoron Allah balatana ma tsoron jin kunyar duniya, kamar da yadda za mu sako muku bidiyon. Ha kuma zalika dai za dai mu ƙara sako muku bidiyon irin yadda wasu a shafukan TikTok suka ci gaba da tir da Allah wadai akan wannan mummunar aika-aika da wannan yarinya wadda ya kira da suna Hafsa Baby ta aiwatar na yin bidiyon tsiraici, da kuma irin yadda malamai suke ƙara jan hankulan al'umma akan irin yaɗa bidiyon tsiraici da kuma abubuwan da zai je ya dawo. Yasa dai ma sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken wannan bidiyon da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin da za mu sako muku su har ƙarshe. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakken bidiyon.
Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Jama'a, yau na ga tsaraici. Kaga abin kuwa inda ka san ɗiba kashin shanu an maka jikin bango wani shakatab. Gaskiya wannan abu yayi muni da yawa wallahi. Ah, gaskiya Hafsa, baki kyauta ma kanki ba wallahi. Irin wannan abu ko kin gani babu kin je kin wani kafe kamara an na minti 3 kina tsotse-tsotse da lashe-lashe.
Wanda zan samu wannan bidiyon a gaba ku gani. Ku tsaya ku gani. Wai to ba kafin ma a zo ga wannan. Wai ni mata, wai me yake damun ku? Abin nan tun ana yin na hankali nake ganin yanzu kamar ya tafi ɓangaren, kamar me zan ce muku, abu ya tafi kamar ɓangaren asiri. Anya ba asiri ake bin ku da shi ba? Anya ba asiri ake bin ku da shi ba? Har kuke irin wannan abin? Me za ku ce wa 'ya'yanku? Me za ku ce wa iyayenku? Me za ku ce wa 'yan uwanku? Me za ku ce wa mazajenku? Me za ku ce wa duniyarku? Me za ku ce wa rabbis samawati? Ni sabga in ta zo da irin wannan lamarin na tsiraici, shi kenan. Kun dai da tsiliyoyinku yadda kuka san fastar siyasa. Kun mai da nonuwanku yadda kuka san panel ɗin wannan, ya ma suna panel ɗin sola akan su, akan gini. Me kuke?
Duk matar da ta buɗe jikinta, ba wai ta yi zina ba, ki buɗe wani sashen jikinki, ƙato ba mijinki ba, ba muharraminki ba, ba dangin iya, babu na baba ya gani. Duk wanda ya mutu inda yana ƙarƙashin ƙasa, ko namiji ko mace ko kafiri ko musulmi, da na da da na yanzu, sai Allah ya tattaro zunubansu kaf ya loda miki. Wala yaqbalu Allahu minki sarfan wala adalan. Duk ibada da kika yi, da ta nafila da ta farilla, Allah ba zai ansa ba. To wata fa idan jikin ya motsa, ta bakin wata waƙa, abin ya motsa, idan za ta yi rawa sai ta cire hijab, wata ta cire lullubi, ta durƙusa tana rawa, ko ina ilahirin jikinta ana gani. Kin jawa kanki masifa, kin jawa kanki bala'i.
Masu sauraro, wannan dai da kuke kallo ita ce dai Hafsa Baby Lawansi, wadda dai bidiyon iskancinta da kuma irin lalata da fito tana tsotsotsi, da ta fito tsirara a gaban kyamara take tsotsa komai na jikinta, take tanɗe komai nata a waje, ya matsi gagarumin tada hankulan al'umma, inda dai mata da dama yan uwanta suke ci gaba da tofin Allah tsine akan irin abubuwan da ta aikata, suke tir da kuma Allah wadai. Musamman ma da cikin yan kwanakin nan kafan sada zumunta na TikTok ya ɗauki zafi, domin mutane sun mai da wannan kafa gurin yin faɗaɗa da kuma sako bidiyon tsiraici, wanda dai a kwanakin baya dai aka ga bidiyon Babiyana, ita ma dai ana tanɗe-tanɗe ana iskanci. Yanzu kuma ana cikin wannan kwasam kuma sai ga bidiyon ita Hafsa Lawansi, ta ma dai bidiyon nata ya fito ya shafe karaɗe zumunta, amma sai dai ita kuma bidiyon na Hafsa Lawansi bidiyon fa yafi muni, domin mutane da dama ne suke tir da Allah wadai da irin abubuwan da ta yi a cikin wannan bidiyo, saboda tsiraicin dai ya munana inda take tanɗe-tanɗe da kuma latsa-latse. Malamai da dama dai sun yi tir da kuma Allah wadai tare kuma da jan hankulan al'umma, musamman ma dai mata a cikin wannan zamani da muke ciki, su daina yin irin abubuwan da suke na aikata baɗala da sunan wayewa, domin babban abin da ake tunani da kuma babban abin da ake tsoro shine fa a yau idan mutum in ya mutu kuma bidiyon da ya aikata a bayan ƙasa na baɗala ya riga da ya karaɗe shafukan zumunta, Da dama ko kuma kazalika bai isa ko kuma wani iko da zai ce duk wani bidiyon sa da yake yawo na badala sai an goge shi ba. Haka fa idan ya mutu za da kallon bidiyon, wasu suna kalla suna jin daɗi, wasu kuma suna kalla suna tar da Allah wadai suna tsinuwa. To shine dai babban abin da ake tsoro, duk abin da mutum zai aiwatar a wannan duniya ya dinga tunanin mutuwa. Sannan kuma kazalika kuma dai 'yan mata gare ku, ku daina yadda da samarika suna ziga ku, suna sa ku kuna yin bidiyo na tsirecin ku kuna tura musu, ko kuma ku dinga ɗaukan wani sassan jikin ku kuna tura musu wai da sunan soyayya ko kuma da sunan sun muku alƙawarin cewa za su aure ku. Kada ku manta fa, yanzu mazajen yanzu sai a hankali, ba kowanne namiji ba ne yake iya riƙe amana. Daga zaran kika yi wani bidiyon tsirecin kika tura masa, maimakon ya bar ya gani ya goge, a'a, sai ya ci gaba da tutturawa. Sannan idan ma in ya manta bai goge ba kuma kazalika bai tura ba, kada ku manta fa, akan iya sace wayar, ko kuma wayar za ta iya faɗuwa, ko kuma yakan iya kai wayan ya je ya sayar da ita. To duk a nan ne dai bidiyoyin da dama suke bayyana, musamman dai a masana'antar fina-finai ta Kannywood. In ba ku manta ba, a baya bidiyon wasu jarumai da dama ya fuffuta na tsiraici, wanda dai daga ƙarshe dai suka yi da na sani da kuma tuba. To mutum kafin dai ya aikata aikin da na sani, kamata ya fara shirya wa irin abubuwan da zai je ya dawo. Kafin kai abu ka fara yin tunanin me zai biyo baya. Kuma kazalika musamman ma mata, kada fa ku manta kuna da burin cewa kuna so ku yi aure kuma ku haifa 'ya'ya na gari wanda duniya za ta yi alfahari da su. To ku iya kun aikata abin da bai kamata ba, iyayenku ba su yi alfahari da ku ba, kun sa iyayenku kuka da ƴan uwanku cikin kunci, ta ya za a yi kuma 'ya'yanku su yi albarka? Sannan kuma ai abin kunya ne ma mace wata aikata baɗala ko wata tsiraici ko wani abin ta zo nan gaba ta wata aure ta haifa, lokacin da tsufa ya zo mata ta ganin abin nadama zai ishe ta, lokacin da nadaman ba zai mata amfani ba, tun fa a nan gidan duniya kenan, kafin kuma mu kai ga can lahira, inda a can babu yafiya sai dai kawai sakamako. Duk abin da mutum ya aikata a can fa shine zai je ya girbi abin da ya shuka. Dan Allah dan Annabi yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron wannan duniya, mu san irin abubuwan da ya kamata mu dinga yi, musamman ma a social media, domin fa yanzu kafar social media ta riga ta zama wata kafa da ake yada abubuwa. Shi yasa ga duk irin wa'annan abubuwa TikTok, YouTube ba su cika ba da dama a dinga irin aikata irin wa'annan abubuwa na baɗala sakamakon gudun abubuwan da zai je ya dawo ba, wanda hakan dai tsarika ne na cikin YouTube kuma ya tsaba tsarukan YouTube. Shi yasa kuka ga mu ma dai ba mu sako muku cikakken bidiyon ba, muka dan guntule muku wasu gurare, saboda mu ma ba daɗin abubuwan da ta aiwatar muka yi ba. Wannan tasha ta Gido 24 TV ta ku ci a koda yaushe yake ci gaba da kawo muku ingantattun abubuwa, kuma kazalika muke muku nasiha tare kuma da ƙara kira, musamman ma 'yan uwa mata, kada ku manta fa ku ne adon duniya, kuma sannan in kuka lalace al'umma ta lalace. Dan Allah mata ku mai da hankali, ku tsare tsaraitin jikinku, domin Allah ya muku ni'ima kuma Allah ya yi ku da tsada. Amma a wannan zamanin mata sun mai da jikinsu ba komai ba ne, matuƙar idan za a ɗauki abin duniya a ba su, za su iya aikata komai akan kuɗi. Ba sa tunanin cewa nan gaba idan suka yi aure ya ‘ya'yansu za su ji, sannan kuma ba sa tunanin a wani hali suka jefa ‘yan uwansu da iyayensu akan irin waɗannan abubuwa da suke aikatawa na baɗala. Babban abin haushin ma shine sai ga mata suna aikata abubuwan aikin da na sani, wai idan aka musu magana maimakon su gyara sai sun ga nuna mutane su fa sun san me suke yi, ko kuma su kama cin mutane da surutu, ko kuma wasu lokutan ka ga mace ta fito tana nadama tana kuka, a yi haƙuri kaza kaza a yafe mata, nan ba da jimawa ba kuma sai kuma ta ƙara aikata abin da ya fi wannan. Domin kaga ita yanzu Babiyana da ta sako wannan bidiyon, maimakon ta fito ta yi nadama, amma ita fito tana kalama kan cewa ita ba karuwa bace, duk wanda yake ganin ita karuwa ce to shi ma Allah mai da kaza kaza na shi karuwa kaza kaza na, ta dinga faɗan wasu baƙaƙen maganganu maimakon ta fito ta yi nadama, wanda hakan yake nuna kan cewa tabbas babu nadama ko kaɗan a tattare da ita. Kun ga dai tabbas wannan ba abu ba ne wanda ya dace, kuma kazalika wannan ba abu ba ne mai kyau. Yan uwa mu ji tsoron Allah a duk inda muke, sannan mu kyautata zukatanmu, sannan mu dinga tunanin cewa duk abin da muka aiwatar a wannan duniya tabbas fa akwai ranar sakamako. Idan baka girba abin da ka shuka a gidan duniya ba, to fa tabbas babu makawa, ko ana ha maza ha mata, dole sai ka girbi abin da ka shuka ranar gobe kiyama a gaban Ubangijinmu mahalicci Allah subhanahu wataala, a lokacin da tuba da nadama ba za ta amfane mu da komai ba. Shi yasa ake so ƴan uwa tun a gidan duniya mu tuba, mu tsarkake zuciyarmu, mu san inda muka dosa, sannan kuma duk abubuwan da za mu dinga yi mu sa a ranmu cewa kamar a gaban Allah muke, Allah subhanahu wata'ala yana kallon mu. Saboda kada mu manta fa duk abin da muke aiwatarwa a wannan gidan duniya Allah subhanahu wata'ala yana kallon mu, sannan kuma yana duk abin da muke yana sane, ba wai mun fi ƙarfin sa ba ne, a kawai ya zuba mana ido ne, saboda Allahu gafurur rahim, Allah mai jin kai ne kuma Allah mai tausayin bayinsa ne. Sai mu ta aikata laifi, amma daga zarar muka ce mun tuba kuma mun yi nadama har cikin zuciyarmu, Sai ga tabbas Allah ya yafe mana. Sai yasa ɗan uwa muke ƙara kira gare ku da mu tuba daga aikata wayannan ayyuka na da na sani. Allah ya yafe mana kurakuran mu.